Hidayatul mustafida likai nastafid minha bi fa'idatin tamma insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To za mu tafi cikin Hidayatul Mufida wadda take ban fa'ida akan ka'idoji na abin da ya shafi karatun Alqur'ani. Yau ina jin za mu tashi akan abin da ya shafi a ya ake ce masa, Malam Sani, shafin mu na 21 ne ko? Yawwa, za mu tashi mun yi maddul badal. Yau za mu tashi abin da ya shafi ma huwa maddul lazim al-muthaqqal kilmi. Wacce ce madda lazima muthaqqal kilmi? Sinun nabin ƙarshen shafi na 21 ko 21. An lura? To ƙasa za ka sako tsakiyar littafin da ka sako ƙasa sosai. Za ga ma huwa su ma huwa maddul iwadi wa ma qadru maddihi. To sai mu sauka ƙasa, ita mun yi ta. Sai ka yi ƙasa ka ƙara cewa su ma huwa maddul lazimul muthaqqali al-kilmiyyu. Menene madda wajiba a jata ta tsawo, kuma in za a sauka gaba a sauka da nauyi da ƙarfi? Wace ce ita? Ja amsa, huwa an yakuna ba'da harfil maddi, shine ya kasance bayan harafin madda, alif yake koya ko wau, a samu harfin mushaddadun, harafin da aka yi wa shadda, fi kalimatin, kuma ya zama a kalma ɗaya suke, wahidatin, na hau kaman waladdallin. Kaga lami ai yana da shadda ko? Bayansa kuma ga alu baki. Araba haka ake jago malama gida baki ne ko? To shikenan, alu baki, ga alu baki bayansa. To saboda haka harafin madda ne alu baki, lam na gabansa yana da shadda, to ta zama wajiba ta yi tsawo kuma ta yi nauyi wajen sauka, shine wajiba musaqqala kilmiya. Kaga wani in an faɗe ta a baki an ce madda wajiba musaqqala kilmiya ce, kai malam tashi muje wannan asakala ka ayi da mu daga ji karatun nan zai wahala. Lura in an ce asakala kilmiya, to kaji alhaji kawai harafin madda ne, in gabansa harafin gaban nasa yana da shadda, kuma za ga ana masa ma madda a kai, mai wannan maddar ta mu ta allo ko kuma ta cikin nan yan makarantar zamani ko? To shine dada. To saboda haka ya ce wannan mu yi mana misali, ya ce kaman wala dhallin da kuma wasakha, fa idza ja'at as-sakha wa tamma tamma, allura tammatul kubra. To shi ma wannan duk sai an ja. Sai yake ce mana a wannan shi an misalin sa, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan a cikin Qur'ani, irin wannan abubuwan sun zo da yawa. An lura su. Tambaya ta biyu, ma miqdaru maddihi? To gwargwadon harka nawa ake jan maddar tasa? Ja jawabi, miqdaru maddihi thalasu alifat, alif uku ne, ma'ana sittu harakatin, harka shida. A gani ko? Harka shida. Su ma huwa al-maddul lazimu al-mukhaffafu al-kilmiyyu? To mun yi musaqqali kilmiya, to wace ce kuma mukhaffafa kilmiya, wanda ita kuma ba a sauka da ƙarfi? Kaga ai jama'a abin yayi ko? Mun yi hawa da sauka kenan. Ita kuma mukhaffafa ce, ba musaqqala ba ce irin wannan. Ja jawabi, huwa shine an yakuna ba'da harfin maddi, shine ya zamo bayan harafin madda an samu harfin sakinin, ɗaurarren harafi, na hau kaman al'ana wa qad asaita min qablu, ko wani mata yake alana wa qad asait, alana khaffafa law allura. To shine, to sai ke cewa al'ana fi mawdu'aini min surati Yunus faqat, a guri biyu suke kuma a cikin surati Yunus ne kawai wa'annan. Amma kaga yadda aka ba su haƙƙin su, madda wajiba mukhaffafa kilmiya wajiba ce a jata kuma ba da ƙarfi za ka ce alana kai ka ci laina. Yawwa, ne ka ce al'ana, ka gani ko? Al'ana, an lura? To shine ye abin nan alana mai warshi kenan. An lura? Su ma miqdaru maddi, to harkarsa gwargwadon jansa nawa ne tsawon maddarsa? Shine ce ja jawabi, miqdaru maddihi thalasu alifati, shi ma alif uku ne, ma'ana bi sitti harkatin. Ma huwa al-maddu lazim al-harfi mushba'u. To bari mu koshi ana.
Ko mu wuce? A ƙara da ita?
A dai ƙoshi.
To shabi'tum, to shabi'ina jami'an. To da insha Allah bari mu maimaita. Sai ke ce mana su tambaya, ma huwa al-maddu lazim al-muthaqqal al-kilmi, wacce ce madda lazima a jata sannan kuma da sau da ƙarfi ake sauka akan abin na gaba? Shine sai yake ce mana ja jawabi, huwa an yakuna a ba'da harfin maddi, shine abin ya kasance bayan harafin madda a sami abin nan a harfin harafi mushaddadin mai shadda, fi kalimatin wahida, kuma ya zamo a cikin kalma ɗaya suke gaba ɗaya. A gani ko? Yake cewa nahawu kaman waladdallin, waladdallin. An lura? To wannan kenan. Yake ce mana abin nan wasakha, an lura? Da kuma wattamma, attamma, an lura? Wa ma ashbaha dhalika fil Qur'an, da abin da ya kama da wannan a Qur'ani, amma a nan bai ce fil Qur'ani ba ko? Yawa ne na ƙara. To shine yake ce su tambaya, ma miqdaru maddihi, to tsawon maddasa harka nawa ake jinsa? Ja jawabi, ya ce miqdaru maddihi, gwargwadon maddasa, thalathu alifatin, alif uku, ai bi sitti harakatin, harka shida kenan. Su tambaya, ma huwa al-maddu lazim al-mukhaffaf al-kilmi, to wanne ne kuma madda lazima mukhaffafa sauƙaƙƙiya kilmiya a kalma za a ja ta tsawo amma ita ba za a ji wannan dirar ba girb ɗin nan a kai arabi na gaba. Ja jawabi, huwa an yakuna ba'da harfin maddi, shine ya kasance bayan harafin madda al abin nan harafin sakinu, a samu harafi ɗaurarre, na hau kaman al'ana, al'ana, ka gani ko? Min fi mawdi'aini fi surati Yusuf, al'ana khaffafa, al'ana ɗin nan da ake cewa wa qad asaita min qabl ko kunta minal mufsidin, ga ana ma can. Su ma miqdaru maddihi, to gwargwadon harkarsa a harka nawa ake jan sa? Ja jawabi, miqdaru maddihi thalathu alifatin, alif uku ne gwargwadon yanda ake jansa. A gani ko? Bisitti harkatin ko harka shida daidai. An lura? To daɗa nan zamiya da zango a cikin abin da ya shafi ita a wannan madda da aka yi batu a kai ko.